Ta wucewa. Domin yau ina gani sai miyar kuɓewa. Ita ko mutuwa in ta zo ba ta sanarwa.
Ban yarda a ɗauke ka ba can zuwa kushewa.
Suleiman kenan. Ka cire wannan ƙudurin daga cikin zuciyarka, saboda kuwa duk wanda ya mutu ba zai taɓa dawowa ba. Ka koga babu amfanin ya haka ko ɗaya.
Kai kake tunanin ba amfanin haka, amma na tabbatar da cewar da ƙanwarka aka kashe, da ba za ka faɗi haka ba, Faisal.
Luke Suleiman, ba fa maganar 'yan uwantaka ba ce. Magana ce kawai ta a bar hukuma su aiwatar da aikinsu.
Na tabbatar da cewar ka san irin aminantakar da take tsakanina da Habib. Tun kafin rasuwarsa mun yi matuƙar shakuwa.
Na san da haka, amma ka sani cewa yanzu fa Habib addu'a yake so, ba ɗaukar fansa ba.
Faisal, wai anya kuwa?
Anya kuwa ne.
Yallaɓai, yallaɓai, wai me yake faruwa ne? Ina ta magana, na kan katuban dogon tunani.
Ina ta tunanin hanyoyin da za mu bi mu kamo wannan yarinyar mai shegen wayan tsiya. Duk da kasancewar mun samu wani wanda muke zargin yana da hannu akan mutuwar Habib, amma mafi zargina ya fi karkatuwa a kanta, domin ina da gamsassun hujjoji da suke nuna min cewa ita ta kashe shi. Kuma sai na tabbatar mata da cewa duk wanda ya riga ka zuwa duniya, ko da da sakan ɗaya ne, ya fi ka wayo da hikima.
Wannan gaskiya ne, SP. Tabbas wannan yarinya ta jefa damuwa da baƙin ciki a cikin zukatan mutane da dama, sannan ta ajiye mana tarihi wanda ba ta amincewa da shi ba.
Ruhin mijina.
Umar, ina za mu je ne?
Ranke daɗe, station kika ce mu je fa.
Police station? Ni na ce maka mu je police station? To me za mu je mu yi a police station?
Ke kika faɗa fa, ranke daɗe. Kika ce mu je station, na ce station, kika ce eh.
Tunanin da kake yi haka?
Wallahi uwar ɗaki na wata budurwa ta ce ta haɗa min zafi. Gaba ɗaya ta canza min kai.
Sannan ni ma SP ina da buƙatar ganin ta, ko ba komai, ko dan isar mata da saƙon da ke cikin zuciyata.
Wane irin saƙo kenan, Alhaji?
Saƙo Allah ya isa.
Sorry Alhaji, cool your mind. Ka sani duk abin da ya farko zai yi ƙarshe. Ka sha kurminka, ka sa ranka a inuwa, kamar ta zo hannunmu ne.
Da Allah SP, ka taimaka kama yarinyar nan.
Insha Allahu wannan burin naka zai cika.
Allah ya sa, Allah ya sa SP.
Ruhin mijina.
To akan me kenan fa?
Kan kuɗin anko. Wai ban bata kuɗin anko ba. Ta bi ta ɗaga min hankali.
Kuɗin anko kuma?
Ƙwarai kuwa, ranke daɗe.
To me yasa baka bata ba? Ko kana son ka ce min baka da kuɗi ne?
Wallahi haka ne, ranke daɗe. Kin san yanzu abubuwan sai a hankali, ranke daɗe. Gaba ɗaya abubuwan sai dai imani.
To amma Umar, naga ina sallaman ka da yawa a wurin aiki.
Wallahi ranke daɗe haka ne. Amma kin san abubuwan da yawa, akwai nauyi da yawa a kaina. Ga abubuwa, ranke daɗe.
To yanzu abin da za a yi, to shikenan dai, kada ka damu, kana ji? Idan muka koma gida ka tuna mu.
Godiya nake, ranke daɗe. Godiya nake, Allah ya ƙara sutura. Na gode, ranke daɗe.
Kada ka damu Umar, ba komai.
To ranke daɗe, yanzu na gidan mai kamata mu je?
Eh, mu je a Moscow.
A Moscow?
A Moscow.
Dan na jance kuma yana da inganci.
Ruhin mijina, ruhin mijina, ruhin mijina, ban yarda ya mace ba.
Dama na sani ba zan taɓa samun kamar ka ba. Na sani ba zan taɓa samu ba. Sun ce ka tafi ba za ka dawo ba, amma ni na san za ka dawo wata rana, za ka nemi yafiyata. Yau gani a duniya ni kaɗai.
Jama'ar cikinta ba sa so na. Ba sa ƙaunar fara'a fuska ta, burinsu kawai ganin kuka na. Mene musu ne?
Iko na Allah, mutuwa yau ba ta ƙyale kowa da ni.
Kin hana kanki sukuni.
Rabewa kina cikin
Kin hana zuciyanki sukuni akan mutum ɗaya wanda ya je ga mahaliccinsa. Me zai sa ba za ki yi addu'a ba ne?
Mama, akwai abin da yake damuna.
Na sani, shi isa na baki addu'a, domin ita ce makamin mumuni.
Mama, ina cikin halin hauka.
Hauka kuma?
Hauka, mama.
Me yasa ba za ki daina wannan furucin ba ne?
Mama, ki haƙuri, ki san irin ruɗanin da nake ciki.
Ruɗani? Wani irin ruɗani ne da ya ƙi barin ki kwana da kwanaki?
Kina cikin ruhina abadan ba gushewa, kan yi lahu ya tsara daga aure sai rabewa, mutuwa gas.
Haba uwar ɗakina. Ai ban san ce bani da kuɗin da zan bata kuɗin anko ba. Saboda tarayya ta da ke na samu abubuwa da dama daban-daban, na ƙaru ta fannin rayuwa da sauran ranke daɗe.
To kamar ya?
Ina so in gwada ta ne, ranke daɗe. Ranke daɗe, ganin nake kamar ba ni take so ba, abin hannuna take so, sai sa nake so na gwada ta.
Ka san mu mata muna da son yawan ƙyale-ƙyale da burgewa. Don haka ban ga laifinta ba idan har ta yi fushi don ka hana ta kuɗin anko. Kuma ka san me? Dole ta nuna maka ɓacin ranta akan hakan don ta san cewa baka rasa kuɗi ba. Me yasa za ka hana ta kuɗin anko? Za ta iya tunanin cewa baka son ta. Ko kana son ta zama baya a cikin ƙawayenta ne?
Ki cire kanki a cikin irin wannan matan, uwar ɗakina.
Saboda me to?
Saboda ke ta musamman ce, kuma ke ta daban ce.
Duk mata sunan mu mata. Kuma so tari ra'ayinmu yakan zo ɗaya. Idan za ka gwada ta, ina tunanin akwai hanyoyi da dama da ya kamata a ce ka bi domin ka gwada ta. Ba lallai sai ka bi ta wannan hanyar ba.
To shikenan uwar ɗakina, insha Allah zan yi amfani da magananki. Idan kin bani dama, ina son tambaye ki wani abu.
Na baka Umar, ina jin ka.
Me yasa ba kya kula duk wani wanda ya zo miki da batun soyayya?
Saboda soyayya ta ta rushe. Ba ni da wata soyayya da zan yi alfahari da ita nan gaba.
Amma ba kya tunanin sai an gwada aka sanin na ƙwarai? Ba ki san haka za a iya dacewa a samu ma wanda zai mai miki gurbin wanda kika rasa, wataƙila ma ya fi shi.
Ba zai iya ba. Babu wanda zai iya cike gurbin Habib a zuciyata. Na daina soyayya, Umar, kuma ba zan sake yadda da ita ba.
Saboda mai, uwar ɗakina?
Saboda za ta iya rusa min shirina da tsarina. Shi yasa ni cire ta a cikin rayuwata gaba ɗaya, Umar.
Amma uwar ɗakina.
Tsaya, mu je, ba na son wani magana.
Ruhi, ruhi, ruhin mijina, ki haƙuri kin jitawa, Nabila yau ne macewa. Iko na Allah, mutuwa yau ba ta ƙyale kowa, da ni da ke ba rabewa. Kina cikin ruhina abadan ba gushewa, kan yi lahu ya tsara.
Zai dawo. Zai dawo.
Idan ana gaya miki gaskiya sai ki danga rumtsaye idonki. Kar ki bari ciwon son Habibu ya kashe miki zuciya. Don haka Rabila, ki dawo cikin hayyacinki, ya isa haka fa.
Yaushe zai dawo?
Babu rana ballantana wata. Saboda haka ki tashi ki shiga ɗaki ki ɗauki ruwan rubutun nan da na karɓo miki ki sha.
Mama, me kike nufi da ni ne?
Akwai rudani a fuskarsa, haka ya ce?
Haka ya ce, Dr. Salman, kuma na tabbatar da zai iya aikata abin da ya fi haka ma. Ni kaina, Dr. Salman, ba ni da wani dalilin farin ciki har sai na ga an kama wannan yarinyar. Kuma sannan ba ni da wata natsuwa har sai na ga Nabila ta fita daga cikin wannan halin da take ciki. Saboda ganinta a haka yana matuƙar karya min zuciya. Kawai dai daurewa nake. Kawai dai ba na iya biye mata. Saboda kai ka san zuciyar namiji da na mace ba ɗaya ba ne, da kwai bambanci.
Tabbas ina tausaya mata matuƙa da gaske.
Hakika Habib ya yi musu tanadi na walwala a rayuwarsu.
Ruhin mijina.
Amma da yake mutum na tasa, Allah na tashi.
Ruhin mijina.
Kuma na Allah shine gaskiya.
Kin jitawa.
Ashe ba su da rabon kasancewa da juna, ballantana har su samu damar morar abin da Habib ya daɗe yana musu tanadi na rayuwa.
Ai duniya zancen banza ce. Kullum kwanakin mu karewa suke, amma bukatunmu na ƙara son duniya ƙara hawa suke. Kuma babban abin shine kana tare da mutum yanzu, an jima sai ka ji an ce babu shi, ya faɗi ya mutu.
Allah ya samu dace.
Amin.
Kina buƙatan addu'a na ayoyin Alkur'ani, saboda haka ki tashi ki shiga ɗaki ki ɗauki wannan rubutun.
Lafiya ta ƙalau, mama, ban haukace ba kamar yadda kuke tsammani.
Kada ki sake ki min musu, Rabila, don haka ki tashi ki shiga ɗaki ki ɗauko ruwan rubutun nan ki sha. Rabila, ki yi haƙuri.
Mama, ai ban yi rashi ba, barantana ki bani haƙuri.
Allah ya ji kan Habibu. Habibu ya riga ya tafi, ba zai dawo ba.
Ya dai tafi wani guri ne, amma na tabbata wata rana zai dawo.
Ba gaskiya ba ne, Rabila. Dole ki yadda kin rasa Habib a zuciyanki.
Ko da na yadda da hakan, mama, zuciyata ba za ta taɓa yadda da haka ba.
Amma ya su mama?
Suna nan lafiya ƙalau.
Na fahimci cewa dalilai da yawa za su iya sawa Nadiya ta kashe Habib.
Haka ne, ASP.
Ranke daɗe.
Ya Umar, ya kaga cikin?
Babu wani damuwa, ranke daɗe. Shakuru minki ki huta. Komai normal, babu wani matsala.
Aikin ka yana kyau.
An ce in yi miki godiya.
Da aka yi me fa?
Abin alkhairin da kika yi masoyiyata, ta ce in zo mika miki godiya ta musamman kafin ta zo da kanta.
Wannan ai ba wani abin damuwa bane. Kada ka damu kawai.
Ita ba za ta manta da alkhairin ki ba, balle kuma ni uwa uba.
Kada ka damu. An riga an zama ɗaya.
Nadiya ta so Habib kamar rayuwarta, amma Habib ya tsane ta kamar mutuwa.
Kwarai da gaske, ASP.
Abu na biyu kuma, Nadiya mace ce wacce duk abin da ta sa a gaba sai ta same shi. Idan kuma ta ga abin zai gagare ta, to za ta ga bayan shi ko menene shi. Kuma duk abin da zai biyo baya ba ta tsoro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu kuma za ku zama daban-daban. Sorry Nadia, wayanki ya ƙare daga yau. You are under arrest.
Nadiya ta yi alwashin sai ta ga bayan Habib saboda ganin cewa ba za ta same shi ba. Kuma ta ƙudiri niyya cewa sai dai kowa ya rasa.
Ya salam, ya salam.
Ki haƙuri Nadiya. Yau ne zan kama ki da hannuna in kai ki inda ya dace.
Umar.
Na haka.
Amma kuma akwai wata tantama da nake da ita a cikin raina.
Wace irin tantama ke na, yallaɓai?
A kanka.
A kaina, ASP?
Ruhin mijina, ruhin mijina, ruhin mijina, ban yarda ya mace ba. Na jin mutane suna ta faɗin kayo macewa. Ni kwana san baka ne ba tashi nawa.
Mutuwa in ta zo san bata wucewa. Domin yau ina gana sai miyar kuɓewa. Ita ko mutuwa in ta zo bata sanarwa.
Ban yarda ɗauke ka ba can zuwa kushewa. Haba mijina tashi saboda ƙauna amshi. Ruwan zuma za na baka ka sha ka wanke dukkan ƙalbi. Kuka nake yi a kanka a yau ina ta yin jan carbi. Yaushe muka yi auren har a ce da za a ɗauke mini kai.
Billahi la ilaha illa huwa. Ina zaune ba za ki damu ba.
Tuna da tashin hankali ba. Ni ban ɗauko kaina magana ba, ban taɓa 'yar kowa ba, ba shagi ne taɓa 'yata. Billahi la ilaha illa.
Kana nufin wata zaka aura ba ni ba?
Kin san cewa ba zai taɓa yiwuwa na aure ki ba ko?
To ni me ya aibuna da ba za su bari ka aure ni ba?
Kin san gidanmu gidan tarbiyya ne.
Alhamdulillahi.
Domin na alhamdulillah.
Ka cika aibata 'ya'yan mutane.
Yanzu 'ya'yansa 18 kullum baya samun 8,000.
'Yar Hau.
To duk inda wannan ta fito da gani kin san ba 'yan mutunci bace ba.
Ta zama mana abun kunya.
Ban taɓa faɗa alheri akan 'ya'yan jama'a ba.
Kuma ta ya za a yi haka ya faru?
Ni ne tantirin ɗan iska ba ku ba.
Dadi, mu shiga daga ciki mana.
Wannan rayuwar ba ta dace da ke ba.
Ban shirya koma gida yanzu ba.
To saboda me?
Wannan tsohon fa.
Rayuwa ƙalubale ce ga duk wanda ya tsinci kansa a duniya. Haka idan ka riski iyaye na gari, babu shakka ka dace da rabin jin daɗin rayuwa. Amma idan ka samu akasin hakan kuwa, tilas a jajanta maka. Duk a cikin shirin 'Yar Hau.
Asiri na zai tono.
Ban gane matsala ba.
Me maganar munafunci a cikin wannan magana?
Ni kake ɗaga wa murya?
Sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Zan yi maganin ki.
'Yar Hau.
Ya kamata ki bani dama in je gida in sallami iyali sannan in je wajen aiki.
Ban gaya maka cewa ka daina min maganar matarka a gidan nan ba? Ka san da matar taka ka zo kana nema na?
To ai ke ma kin san dai a nan na kwana.
To wallahi baka isa ba.
Ke ce dai baki fahimce ni ba.
Dan rufe min baki.
Da na san wannan magana ce wallahi da ban saurare ki ba.
Ko dan ɗan da ke ciki na.
Ya sa na tausaya miki.
Bari in ɗauko mayafi na mu tafi.
Gaskiya gobe zan samu damar zuwa ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ba za ka zo ba kenan koya?
'Yar Hau ta zama tambararriya sannan ta kasance tamkar akuya a layi. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wani ƙayataccen fim a leda. 'Yar Hau.
Ni dai ina so gobe ka tabbatar da cewa ka zo da safe domin ka ja min ruwa, don ko ruwan da zan yi wanka bani da shi.
Sai na taho tun daga Hausa na zo na janyo miki ruwa.
To idan ba kai ba, ka gaya min wanda zai zo ya ja min ruwa.
Sai ki samu almajiri mana su ɗebo miki.
Wannan shiri zai fara zuwar muku a tashar Ƙarshen Sati TV a ranar 12 ga watan Mayu, duk ranar Laraba.
Lafiya, me ya faru? Waɗannan kuma waɗanne ƙazamai ne ku kai? Daga ina suke?
Wannan kuma mahaifiyata ce, wannan kuma matata ce.
Shine kuma kake ɗaga min murya? Sai me? Wannan wace 'yar iska ce ke ƙoƙarin baka umarni?
Babu ruwanki, ko wace ce, ina ruwanki da ita.
Daga dukkan alamu wannan daga ganin ta karuwa ce.
Kin ga dattijuwa, ki ja girman ki, idan kuma ba haka ba so kike in zagi uwar.
'Yar Hau, shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishari.
Haka ka lalace?
Kun bata mata rai.
Kan rufe min baki.
Amma gaskiya ke ba 'yar mutunci bace ba wallahi.
Ni kike gaya wa cewa ni ba 'yar mutunci bace?
Labari, tsarawa da kuma ba da umarnin shirin Malam Aminu Asara.
Kuma ni 'yar tasha ce fiye da yadda ke tunani, 'yar hauce ni.
'Yar Hau na nan tafe, kada ku bari a baku labari.
Ai mu matasa su sha su yi ɗif, su ɗau makami, su shiga su fita, wannan ya saru wannan, su raka wannan a guje, wai shine nasarar mu.
Kina da saurin gane damuwar da take damuna.
Ban gane ba.
Zan ganar da ke.
Lokacin magance matsalar ki ne.
Musanyan da za a yi.
Kina da mafita ɗaya tal.
Kuma mun maka tanadin babban mukami.
Ba ta ɗaya daga cikin jadawalina.
Kar ka sake.
Ni ba ban gane abin da kuke nufi ba fa.
Ni ne shugaban wannan jam'iyya.
Ni kuma mai faɗa a ji ce, da kuɗi na nake wa siyasa wahala.
Mecece mafitan?
Zaki irin ƙarshen Alhaji Bala Mai Daula.
Wani irin ƙarshe yayi?
Wata Uku.
Tashin hankali ko tarzoma za a tayar ko wani za a ƙara gudu.
A'a, dakata mana.
Kamar kin kashe mutum.
Tona mata asiri.
Kawai muna buƙatar kayan aiki ne.
Damar mu ta ƙare.
Sun kasa sun tsare.
Ina suka sa gaba?
Su suka yi ƙaranci.
Na baka kwana 3.
Ki sa ranki a inuwa.
Ya ɓata mara.
Wata Uku. He's a brave man. He raised a sword. He become a knight to save the people from the poverty. Wata Uku.
Jami'an kwastam sun daɗe suna talauta al'umma, musamman ma masu harka irin taku.
Kwarai da gaske.
Me mafita yanzu?
Haukata 'ya'yan al'umma.
Ya fi faruwa a yankinmu nan arewa.
Za a rufe wannan gangan siyasa.
Ba zai nuna cewa mun makara ba.
Ka je ka yi tunani.
Da zulumi nake kasancewa.
Allah ya sa dai ba matsala ba ce.
Matsala ne sosai kuwa.
Matsala kuma?
Tabbas matsala.
Why the old Johnny become to the instant for the lay. Wata Uku.
Kuma zan tabbatar muku da hakan.
Jakarki za ta yi nauyi.
Wannan ko wata iriyar mata ce haka?
He's lying on the lineage. Wata Uku.
Maganin biri karan maguzawa.
He become a man with a brave heart. He become a man with a brave knight. Wata Uku.
Tazarar haɗuwa ta da kowane bako ina ba da tazarar minti 15.
Kai kuma ka so mu da wani abu daban.
Na haɗa ta da Hasken Arewa. Kin ga yanzu duniya ta san irin business ɗin da take yi.
Ai bata gane wace ce ni ba ne.
Wannan shiri ya zo da sabon salo ne na daban domin ganin cewar ta ina ne inda matasa suke hankurin taimakon junansu, sai dai aka samu wata ƙungiya daban suna ƙoƙarin ganin bayansa.
Yaro yaro.
Wai ni wannan ƙaramin kwaron Hasken Arewa wai ni yake ja da ni, yake ja da iko na?
Aiki bar mana komai a hannunmu.
Hasken Arewa Film Production brought you this blockbuster movie and web series, Wata Uku. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Baya taimako akan rashin gaskiya.
Mu mun san yadda za mu yi da shi.
Ba a bakin komai yake a gurina ba.
Producer Malam Wukir Zaitawa, Executive Producer Abbas Ibrahim Jodi. Wata Uku.
Tarko ɗaya, biyu, uku, huɗu. Duka yana tsallakewa?
Mu muna da yanda za mu kawar da shi.
Yanzu ya kake so a yi?
Ba da umarni Aminu Arrahus 747.
Wai shi na hasken arewa ko? To ni duhun arewa ce.
Yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Wata Uku TV.